To fa tsohon sanata El Rufa'i ya ce wa yake tsoron ta mutu ko ta rai, a ɗora hotunan nasa a midiya mana. Wani abu ya faru ne fa biyo bayan ziyarar da ya kai wa fatin SDP. A nan ya ji ana kuskus ɗin cewa fa kada a ɗora wannan hotunan a midiya. Nan ko ya kada baki ya ce to a ɗora mana, an ɗora wa yake tsoron ta mutu ko ta rai, me za a masa? Kuma wanda daga bisani ma ya tattauna kan maganar fa canja sheka daga APC zuwa SDP. Haka zalika kuma ya tattaki zuwa ga Sanata Abdul Ningi wanda aka dakatar, shi kuma ya murabus saboda abin da zai je iya dawowa na wulakanci a gidansa da ke Abuja. Haka zalika suka tattauna kan magana, yana ƙarara masa ƙwarin gwiwa kan wannan abin da ya taso da shi na wannan cushen kuɗi da har ya jawo masa wannan matsala, shi ma yana goyon bayan. Haka zalika suka tattauna kan magana cewa fa shi fa zai canja sheka ne ma daga APC zuwa SDP. Kuma bayan wannan abin da ya faru ma fa mai girma injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ma fa ya ziyarci Sanata Abdul Ningi, inda suka yi tattaunawa mai mahimmanci, shi ma kuma shi ma ya kwarara masa gwiwa kan wannan abin da ya aikata. A zuciyata na ce, "Oh my God, the northern part of Nigeria will gonna rival three big wigs politicians that can face every fear and the circumstances to remove the hopeless and raise the prestige of the northerners from the backbiters." Kuma tuni wannan abun fa ake yaƙinin cewar ƙila akwai haɗaka da za a iya yi domin 'yan arewa. Yanzu dai ga guda uku da muka gani a 'yan arewa wanda suka tsaya mana tsayin daka. Da Allah ku ƙara mana wasu a comment section mu gani. Yawa kudu da gabar da yamma duk mu ne muku fatan alkhairi. Kar ku ce ba a sako da ku ba.
Subscribe my YouTube.